Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, game da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Soja, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Fina, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda muka ce a ranar ji suke kamar kar su rabu, sai faman tarairaya ce yake yi kamar ya mai da ita ciki saboda su sun faranta wa junansu rai sosai. Tare suka yi wanka, ya shirya ta da kanshi cikin tattali da kuma ƙaunarta da yake ƙara jin yana buɗe ko'ina na jikin shi. Ba su suka bar gidan ba sai kusan ƙarfe 2, saboda a ranar zai wuce Kaduna. Sai shagwaɓa take zuba mai yana biye mata. Sai da ya biya da ita PZ, ya darzo mata wata dallaliyar waya mai kyau da kuma kuɗi, sannan suka wuce gida. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Sai a lokacin ta fara jin kunyar fuskantar iyayensu. A ce ta bi miji kusan kwana 6 ba tare da ta waiwayi kowa ba, wayar ta ma a gida ta bar ta, bare a kira ta. Ko yanzu roƙonta yake yi ta riƙa yawo da wayarta, ko da zai neme ta idan baya nan. Cikin jin kunya ta ce, "Ai ko yanzu saboda kana gari ne ban damu da wayar ba." Yayi dariya, "Iye, lallai ni ɗan gata ne, ashe saboda ni ake riƙe waya ashe." Ta kalle shi sosai Ruhi, ya saurin riƙe mata hannu. "Me kika ce? Maimaita in ji." Ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Samun gefen titi ya yi fakin, ya jiyo da kyau, ya riƙo hannayenta biyu. "Angel, ki faɗa in ji please, kin ji?" Ta kuma karkace kanta kamar wata baby ta kuma cewa, "Ruhi na na ce." Za ta rufe fuska ya saurin riƙe mata hannu, tare da janyo ta zuwa kan jikin shi. A take haɗe bakinta da nashi ya fara bata kiss mai zafin gaske, sai da ya mai isar shi kafin ya bar ta, ya zauna da ita ya fara daidaita numfashin shi ya kalle ta ya ce, "Angel, zan iya driving kuwa? Gaskiya kin kashe min jiki." Ta ce, "Ka dawo nan in tuƙa mana." Haka kuwa aka yi, ta fara tuƙin, shi kuma gaba ɗaya juyowa ya kashe ta da ido ɗaya. Sannan hannun shi na kan mararta yana shafawa ta cikin hijabi. Aka suka ƙarasa ƙofar gidansu. Ta kashe motar za ta fita, ya riƙe ta. "Angel, ban gaji da kallon ki ba." Ya saurin rufe mata baki ya kamar in kuma jin yayan nan, ni mijinki ne, kuma ina son wannan sunan da kika bani ki ci gaba da kira na da shi. Ta yi murmushi ta ce, "To ruhi na." Sai da ya kuma manna mata kiss a kumatunta kafin ya buɗe motar ya fito. Ita ma ya buɗe mata. Mutanen shi da ke zaune a ƙofar gidan sai kallon su suke yi cike da burgewa. Su kansu sun san cewa sun dace da junansu sosai, ga su 'yan uwa. Sai da ya raka ta cikin gida, kasa shiga ɗakin Inna Habi gefen gwaggo suka nufa, duk suna zaune suna shan hirarsu kamar ko da yaushe. A kunyace ta yi sallama, yana biye da ita, tana dukar kai take gaishe su. Ita kanta Inna Habi kunyar take ji. Inna Amarya ce ta amsa gaisuwar Kamal ɗin. "Ɗan gidana, yau za ku wuce?" Ya ce, "Eh inna, haka muke sa rai, gobe ne jirgin mu zai ɗaga zuwa Sudan." Gwaggo ta ce, "Yau ku ji min ya, bayan kin bi miji kin dawo ki zo kina sunne fuska ta rashin kunya." Ji tai kamar ƙasa ta buɗe ta nutse a ciki. Inna Habi dai tserewa ta daga ɗakin ta bar su a nan. Shi ko duk hankalin shi na kanta yana mata dariya. Ganin fitar inna, ta yi ajiyar zuciya ta miƙe domin rage kayan jikinta saboda zafi da take ji. Bayan ta ya bi da kallo, ba don sai inna amarya ba, da ba abin da zai hana shi rungumo ta. Shiga ɗakin gwaggo ta cire hijabin tare da doguwar rigar jikinta, ta rage daga ita sai shi. Zanin gwaggo ta nema ta ɗaura a kai ta fito falon. Magana suke yi da su gwaggo, amma fitowar ta maganar ta ɗauke ɗin, ji yake yi kamar su koma gidansu su ci gaba da zama. Wuri ta samu ta baje abinta ba tare da ta lura da halin da ya shiga ba. Cikin dabara ce, "Ina wayarki?" Ta ce, "Tana mota, ban ɗauko ba." "Ok, ina zuwa in bayar a kawo miki." Yana zuwa ya kunna ya kira Safwan ya ce ya kai ma Husna. Bai koma kan jama'ar shi ba, ya fara tura mata text message. "Ina so mu haɗu kafin mu wuce, my angel, mu haɗu a ɗaki na please, kin ji?" Ta ga saƙon nashi, amma gaskiya ba ta son ya ce zai kuma yi, don ba ƙaramin dauriya ta yi mai ba a jiya.
Saboda ba ta son ya tafi da damuwa kamar wancan tafiyar, tana so ya tafi da farin ciki. Sai da ya ta kiranta tana sharewa, daga baya ta ɗaga. "Hello Ruhi." Ba wani Ruhi bayan ana juya ruhin kamar waina. "Please ki zo, wallahi na kasa fita wurin mutane, kuma kin san suna jira na. Na san idan na fita da wuya mu kuma haɗuwa, kila sai a waya, don haka nake so mu haɗu." Ba ta da zaɓi, dole haka ta miƙe ba tare da ɓata lokaci ba, ta ɗaura hijabi a kan shi ta fita. Gwaggo na kallon ta ta ce, "Ai tun da na ga ya zauna yana fiƙi-fiƙi da ido, na san sai ya kira ki kin bi shi. Allah ya kyauta. Zamanin mu, lokacin mu, ko kallon miji kana iya yi a gaban mutane, amma dubi duk kunyar Kamal yanzu ya zubar da ita." Ta jiyo ta ce, "Gwaggo, lokacin ku daban namu daban, kuma mijina tafiya zai yi. Idan ban je dan na je taya shi haɗa kaya laifi ne? A aje ki maras kunya masu miji." Haka ta yi tafiyar ta ba tare da ta kuma sauraron surutun Gwaggo ba. Kamar jira yake tana sa kafarta cikin ɗaki, ya sure ta tare da kulle ƙofar, ya nufi katifar shi da ita. Ta ce, "Me kake yi haka Ruhi?" "Bari ki ga me zan yi." Ya saurin haɗe bakin su. Tana ta mutsu mutsu, ya Kamal ina baya jin ta. Ya zame hijabi tare da warware zanin jikinta ya bar ta haka. Ai tuni ya fara biya karatun da ya koya mata. Ba ta da zaɓi, dole ta ba shi haɗin kai ya abin da ya fi so. Tana jin wayar shi na ƙara, bai koma kanta ba. Bai koma kanta ba, ba abin da yake yi sai zuba mata sambatu. Iya gajiya Husna ta yi gama da ta dunkule wuri guda har sai da ta gaza ta fara kuka, ba don ya ishe shi ba haka ya sarara mata tare da matse ta gam a jikin shi. Ji yake da zai iya tafiya da ita, ba abin da zai hana shi. Gaba ɗaya ƙara ƙwalituwa yake yi da ita. Da zai iya saka abin a jaka, da ya cire ya saka shi a cikin jakar shi ko don ya ɗebe mai kewarta. Ita da kanta ta san Allah ya ware mata ƙarfin mahaifa, da ba don haka ba yau da za ta iya yin barin cikinta, saboda ba ƙaramin aiki yayi ba. Ba ta jin ma za ta iya tafiya da kyau saboda azabar da aka gana mata. Husna ya faɗa cikin ya fasa Husna ya faɗa ƙasan maƙoshi. "I'm sorry, na san na baki wahala, ba laifina ba ne, ba za ki fahimci yadda nake ji ba. Gaskiya wannan wata 2 sai na gan su kamar shekara 2 zan yi, kuma zan dawo ciki na ya ƙara girma, ko yanzu duba kamar ba cikin 4 month ba." Ƙara wayar shi ya tsayar da shi daga maganar da yake yi, ya ɗauka ganin kiran kwamanda ɗinsu, ya yi saurin tashi zaune, cikin girmamawa yake amsa waya. Yana gamawa ya jiyo, "Madam, ni fa ake jira, dole in tafi a yau. Da ina tunanin in ƙara kwana gobe in yi sammako, gashi an kira ni." Cikin azabar da ya gana mata ta yunkura tare da janyo zaninta ta ɗaura ta ce, "Allah ya dawo min da kai lafiya ruhina." Cikin tsananin farin ciki ya ce, "Amin my angel." Cikin minti 10 ya gama shiri, wannan karan ya sa kaki saboda direct za su wuce. Wannan ne karan da ya sanya kaki a gida, ya fito a ainihin Lieutenant Colonel Kamal Ibrahim ɗin shi. Ya matuƙar burge ta saboda kaki na fitar da shi. Ya ɗaura beret ɗin shi. Ta zuba mai ido tana furta masha Allah a cikin zuciyarta. Ya matso, "Madam, ba zan samu rakiya ba ne?" Ta miƙe da ƙyar ta matso kusa da shi, idanunta sun ciko da hawaye. Ta ɗan rungume shi ta ce, "Mu je." Yana manne da ita har zuwa cikin gidan, sai da za su shiga ɗakin Gwaggo ta zame saboda gudun maganar tsohuwa. Ya ce, "To, mu za mu tafi Gwaggo, sai kuma Allah ya mana dawowa. Ku ci gaba da yi mana addu'a." "To Kamal, Allah ya kiyaye ya kuma tsare ku. Gashi iyayenka maza ba sa nan. Ai duk mun yi sallama." Ya ciro rafar kuɗi ya ajiye mata, tana ta sa masa albarka. Ya kalli Husna, ya mata alamar su ce, ta miƙe da ɗingishi ta bi shi. Ɗakin Inna Amarya ya fara zuwa, ita ma ta sa albarka tare da addu'ar ta kamar ko da yaushe. Ita ma ya ajiye mata nata, sannan suka nufi uwar kowa wato Inna Habi. Ta yi mai addu'a ita ma ya ajiye mata, ta ƙara da nata jirwayen mai kamar wanka, a ji tsoron Allah, a tsare dokokin Ubangiji, Allah ya yi albarka. Suka amsa da amin, ta miƙe suka fita, ya damƙi hannunta cikin nashi har zuwa zauren gidansu, sannan ya tsaya ya kalli ta. "To madam, ki koma banda yawan fita, ba na son ana kallon min mata, don haka idan ba ta kama dole ba, ban yarda ki fita ba." Ta ce, "To, amma zan riƙa zuwa wurin Zi, kaga tun ranar suna ban ga takwarata ba." Ba ke bace daɗi mijikin wani bini?
Ya faɗa cikin tsokana, ta harare shi cikin wasa. Za ka dawo ai. Ya ce, rufa min asiri kar in susuce. Ya riƙo hannunta tare da danka mata wasu rafar kuɗi. Ta zaro idanu. Ya kamar ina da ATM fa, ni ba sai ka bani ba. Ai na sani Hajiya Husna, na san ke babba ce. Ai wannan na baki ne kawai ki maneji. Kin san almajiri. Ta ce, zagi ko? Me nake siyarwa? Kina karɓar salarin mijinki kuma ruhinki. Don haka sai yadda kika yi da ni. Bawan sai yadda kika yi da ni, ni bawan Asma ne. Da ƙyar suka rabu, ya fita yana waiwayenta. Ta ja ƙafarta ta koma cikin gida, tana shiga ta fashe da kuka sai ɗakin Gwaggo. Abinka da kaka, ita ma ta fara taya ta. Ai sai da ta ga Husna zai cutar da ita, sannan ta fara lallashinta. Ki yi haƙuri, kamar yau ne mijinki zai dawo da izinin Ubangiji. Kamar kuwa ya ɗauki lokaci kafin ya tafi yana sallamar jama'a. Kowa sai fatan alkhairi yake mai, Allah ya kiyaye shi. Ya raba kuɗi sosai ga jama'ar shi kafin ya tafi, sai dai bai yi mai fatan dawowa lafiya. Yini guda haka ta ƙarasa shi ba daɗi, gashi an faɗa mata Samir ya ɗauke Zainab tun bayan suna sun koma Kaduna, saboda Inna Fulera da kanta ta goyi bayan haka saboda rashin kunyar shi. Kullum yana hanyar Zaria, shi yasa suka miƙa mai iyalin shi ya je can su ƙarata. Aka nema mai mai kula da ita da kuma bebin su. Shi yasa gaba ɗaya ta ji gidan baya mata daɗi, ba mai ɗebe mata kewarta. Ga Gwaggo sai damunta take yi, wai ta riƙa shiga ruwan zafi saboda canjawar tafiyarta. Tun da kin zama mai jegon dole, bata ce mata komai ba. Gashi kwata-kwata ba ta buƙatar zama ko ina sai ɗakin Gwaggo. Ta yi korar har ta gaji amma ta ƙi tafiya. Wai ba ga ɗakin uwarki can ba, kin zo nan za ki hana ni sakewa? Ni dai ba inda zan je, a nan zan zauna. Ranar sam Husna ba ta yi bacci mai daɗi ba saboda kewar mijinta. Gashi tana kiran wayar shi bai ɗaga ba. Sai ƙarfe 4 na asuba sannan ya kira ta. Jikinta na rawa ta ɗaga kiran. Hello ruhina. Sai da ya doguwar ajiyar zuciya sannan ya amsa. Mai Anjali, ya kike? Ta fara zuba mai shagwaɓa. Ya ce, sorry, jiya na yi busy ne sosai. Muna shirin tafiyar mu. Yanzu ma saura minti kaɗan jirgin mu ya tashi. Ki yi min addu'a Husna. Allah ya bani ikon jure rashin ki a kusa da ni. Jiya jiya kawai na fara ji a jikina, a gaskiya akwai aiki a gabana. Wannan karon kin riga kin lasa min madarar ki mai garɗi. Ta rage murya saboda tana kan gadon Gwaggo kar ta ji ta, don tana kwance a ƙasa. Ta ce, ni ma jiya da ƙyar na rintsa, bacci na ba daɗi saboda ba ka kusa da ni. Kin san da ina kusa ba zan kalle ki ba. Kuma gashi baby na na shan wahala, daɗin shi na ba maman shi wahala, kuma duk laifin maman shi. Ta ce, laifin me na yi? Baki san laifin ki ba? Ta ce, a'a, kin mallake ni da yawa. Idan kina kusa da ni ba na iya controlling ɗin kaina a kanki. Gashi kina rikita ni a duk lokacin da na kasance da ke. Ina ma yanzu kina kusa da ni. Ta sa ‘yar ƙaramar dariya. Kuma yanzu kwalelanka sai ka dawo. Dariya kike mun ko Husna? Allah ya dawo da ni lafiya. Sai kin biya bashi. Ba su suka rabu ba sai da aka bashi umarnin shiga jirgi. Sannan ta yi mai addu'a suka ajiye wayar. Bacci da bata koma ba kenan, ta tashi ta ɗauro alwala, ta tayar da sallar asuba tare da jero addu'o'i ga mijinta. Ta daɗe tana zaune a kan sallaya tana istighfari da nema wa mijinta kariya, Allah ya sauke su lafiya ya kuma kare mata shi. Haka rayuwa ke ta tafiya cikin ƙalubale kala-kala. Gashi tafiyar su kamar har sun yi wata ɗaya da komawa Sudan. A kodayaushe suna riƙe da waya suna faɗa wa junansu yadda suka yi kewar juna da kuma irin dokokin da yake da kuma irin ɗokin da yake yi ya dawo ya zo ya ga yadda cikin ta ya ƙara girma. Domin ya ce baya son ya ganta a bidiyo call kar hankalin shi ya tashi ya sa ya kasa yin aiki. Yau ma tana kwance a ɗakin Inna Habi saboda sun yi faɗa da Gwaggo. Ko ina ya kumbura jikinta kamar mai hawan jini, kuma sun je asibiti an ce ƙalau take. Yanayin cikinta ne haka, amma iyayensu ma na tausaya mata sosai irin yadda cikin ya yi mugun girma kuma yana wata 5 kawai. Komai Inna Habi ba ta bari tana yi sai dai ta ci ta kwanta. Gashi yanzu kamar ya kawo mata direba, wani private soja ne, duk inda za ta je sai dai ta kira shi zo ya kai ta. Yana ganin ta kana ganin ta kasan tana cikin gata da kuma hutu, ta fito kamar wata matar shugaban ƙasa. Ko ina ta buɗe ta ƙara ja, sai dai ko ina ta buɗe ta ƙara ja, sai dai matsalar kayanta yanzu duk ba sa shigarta saboda ƙiba.
Inna Habi ta ba Anti Karima kuɗi ta yo mata ɗinkuna dogaye irin na masu ciki, su ne yanzu suturarta. Kullum tana kan yi wa Zainab complain irin yadda ta koma, don tun tafiyarta sau biyu kawai ta shigo Zaria, kuma Samir baya bari ta kwana, sai dai ta wuni ta koma. Ba ta zuwa ko ina sai dai 'yan uwanta su zo gidan su ganta, saboda Kamal ya hana fita yawo idan har ba dole ce ta kama ba. Kwanaki na ta tafiya, wanda yanzu cikin Husna ya kai wata 7, saboda girman da cikin yayi dole ka ji tausayinta. Wani lokacin idan ta kasa miƙewa har kuka take yi, ga ƙafafuwanta sun kumbura sun tun kamar biredi. Yau ma tana zaune a ɗakin Gwaggo, Kamal ya kira ta, tana ɗagawa ta sa mai kuka, ya ce, "Subhanallahi, Anta, me ke faruwa ne haka? Ni dai na gaji da wannan cikin, baka ga yadda na koma ba, ko ina na kumbura, wallahi har muni na yi saboda wannan ciki." Angel, ya kira sunanta, bata amsa ba, ta ci gaba da kukanta. "Ke saurare ni, kin ji? Ki yi haƙuri, da izinin Ubangiji na kusa dawowa mu yi rainon cikin tare, kin ji my Angel? Ki daina kuka haka, kar ki janyo wani ciwon ya shige ki. Lafiya lau za ki sauka. A kullum ina miki addu'ar Allah ya sauke ki lafiya." Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana kwantar mata da hankali kafin ta yi shiru har da dariyarta. Gwaggo na gefe tana kallon ikon Allah. Cike da farin ciki ta ajiye wayar, sai faman fara'a take zabgawa. "Allah mai iko, haihuwa ta zo kan manya, dole mu sha kallo," Gwaggo da ke kallon ta ta faɗa. Inna Amarya da ke shigowa ta amshe da cewa, "Ai ke dai Gwaggo da sauran kallo sai ranar haihuwa. A ce ciki ko isa haihuwa bai yi ba yarinya sai shegen raki, ke dai wasu da komai naki daban yake a gidan nan." Haka suka yi ta yi mata tsiya, ta yi musu shiru, ta san mijinta na dawowa za ta bar musu gidansu, har dai Gwaggo sarkin sa ido. A cikin kwanakin ba abin da suke a gidan sai faman shirye-shiryen dawowar Kamal. Alhaji Babba ya hana kowa sakewa, kullum zancen shi dan baba ya kusa dawowa. Husna kuwa ji take kamar ta janyo kwanakin da suka yi saura, don ya faɗa mata ba zai wuce sati 2 ba a Sudan. Da katon cikinta take ta faman gyara mai ɗakin shi da kanta, ta ba da kuɗi domin a ƙara tsara mai ɗakin, kasancewar shi ɗan madaidaicin ɗakin matarsa. Kasancewar shi ɗan madaidaicin ɗakin matasa. Abinka da ɗan gata, Baba Alhaji da kanshi ya ba da goyon baya ƙara faɗaɗa ɗakin, duk da ba zama za su yi a gidan ba. Ita ta ba Safwan kuɗi ya siyo sabuwar luntsumemiyar katifa. Komai sai da ta canja mai. Inna Habi kanta tana jin daɗin yadda Husna ke nuna ɗokinta akan dawowar mijin nata. Minti kaɗan ta leƙa ɗakin, "Ki riƙa hutawa kin ji, sannu da ƙoƙari, Allah ya yi albarka." Sai wannan zaman da ta yi ta fahimci maganar da Kamal ya taɓa faɗa mata cewa kar ki ga tana nuna kara a kaina, ta fi so na fiye da kowa, kunya ce kawai irin ta matan Hausawa da kuma kara. Tana lura da yawan sadakar da take yi kullum. Kullum zancen ta, "Husna, kina yi wa mijinki addu'a? Husna, kina yi wa mijinki addu'a kuwa? Addu'ar mace zuwa ga mijinta karɓaɓɓiya ce." Yanzu ne ta fahimci irin soyayyar da ke tsakanin Kamal da Inna Habi. Gaskiya ta yi wauta a lokacin da take furta ba ta ƙaunar shi, kuma baiwa Allah ta goyi bayanta. Ta gode wa Allah da bata yi wauta ba, da ta rasa miji jarumi mai son ta da gaskiya. A kullum idan tana tuna irin rashin hankalin da ta yi, irin rashin hankalin da ta yi ta tafka mai a Lagos, ya nuna mata cewa shi ainihin soja ne, bai taɓa damuwa ba. Kullum cikin tattalin ta yake da nuna mata so. Kullum ƙara son shi take yi tare da gode ma Allah da ya mallaka mata miji kamar shi. A hankali komai ya farko zai yi ƙarshe, idan har da rai da kuma lafiya, komai mai wucewa ne. Gashi a yau ne su Kamal za su dawo Naija. Husna duk ta hana kanta sukuni, sai kaiwa da kawowa take. "Wai ke antuwa ya faɗa miki yau za ki ga yaya?" cewar Bilal da ke zaune kusa da Gwaggo. Ta ce ta yaya faɗa mata, sai faman ɗaukin dawowar miji kike yi ko? Ya tafi ya barki kina tafiya da ƙyar, wannan karan tafiyar agwagi za ki yi. Sumsum Bilal ya fice, a zuciyar shi yake cewa, Gwaggo wata rana akwai sakin layi wallahi. Ta kalle ta ta ce, "Wai ke Gwaggo, ina ruwanki? Ni fa na gane kishi ke damun ki tunda na ƙwace mijin yanzu. Babu ruwan jikar Amina, iyaka ta ido, sai na ga damar cewa sannu." Haka ta gama shirya komai ta kira Zainab, "Yar uwa miji, yar uwa, ni ma yau mijina zai dawo. Ki daina yi min yanka. A dai bi a hankali sister, kin ga yadda kika koma, kar yaya ya janyo miki naƙuda lokaci bai yi ba. Au, ke ma kin ba hanyar Gwaggo ko? A'a yar uwa, a kula mana da yaya da kyau. Allah ya ba da sa'a." Haka suka ɗauki lokaci suna waya kafin su ajiye. Har kusan ƙarfe 6 ba labarin su Kamal.
Har ta fara gundura, gashi wayan shi ba ta zuwa, sai dariya gwaggo ke mata. Da ta gaji ɗakin Inna Abi ta koma ranta a ɓace, gashi ta yi kwalliya irin ta masu ciki, rigar les bubu, kana ganin les ɗin kasan irin na manyan mata ne. Sai ka ce wata hamshakiya, gashi ta murza ɗaurinta ya zauna irin na manyan mata, sai kuma uban ciki, kamar cikin mutum biyu, kuma a haka take al'amuranta ba tare da damuwa ba, amma kuma da Inna Amarya ke ganin rakinta. Har ta yi sallar magariba shiru ba labari, gashi wayar shi har yanzu ba ta shiga. Ta miƙe da ƙafarta akan dadduma ta ce, "Inna, har yanzu shiru bai iso ba, kuma wayar shi ba ta shiga." "Kar ki ɗaga hankalinki, zai dawo lafiya." Ta ce, "To, Allah ya dawo da su lafiya."
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.